Akwai wanda yake gaya min abokinsu a nan Abuja ya yi bankwana da matarsa, ya tafi airport, ya haɗu da go-slow. Akwai wani go-slow da ke harɗewa a kan hanyar nan wani lokaci. Ya samu go-slow ya harɗe har jirgin ya tashi, bai samu fita daga go-slow ba. Yanzu ba yadda ya iya, kaddara ta riga fata, dole koma ina? Gida. Ba al'ada ce zo gidansa bai buga wa matarsa waya ba, ko daga ina, ko daga ofis ya taso sai ya buga mata waya. Ran nan kaddara ya manta, bai buga mata waya gaya mata cewa na samu matsala, na yi missing flight nawa ba. Ya kuma zo kan hanya, bayan ya shigo gari, kamin ya karisa gida wasu 'yan harkoki suka riƙe shi, duk dai bai mata waya ba. Sai da maraice lis ya karisa gida. Kun san me ya samu? Abokansa guda biyu suna zina da matarsa. Abokansa su biyu, waɗanda duk duniya babu wanda ya da su kamar su, a gidansa, a ɗakin shi, akan gadon shi. Ya ce sai da ya ji juwa tana ɗibarsa kamar baya gani. Ko ma mai ya riga an sha shi masalla, an gama cutar da shi. Mai gadi ya haka? Ai dama kana zuwa tare da su, duk sanda suka zo, shi wannan he used to dash me 20,000 naira. To ko baka nan sun zo ba zan hana su ba, shi yasa suke wucewa cikin gida. Shi yana ganin suna yi wa matarsa kyauta da 'ya'yansa da mai gadinsa, bai san bala'in da aka kulla mashi ba. Karka da kawai abokin ka zo kullum ya ɗauki kuɗi ya ba matarka. Uwarsa tana ƙauye, in fi sabilillahi zai je ya kai mata. Da za ka je ka samu uwarsa, rabon da ta ci naman kaza har ta manta, wata ma har haƙorinta ya fara dafi, da za ta cije ka sai an maka allurar tetanus, amma bai taimake ta ba. Sai kai ina babansa yake? Da za ka je ka same shi ya bushe ya koɗe, wani tsofafa da za ka ƙyasta a shana ka sa masa a ƙwabri tana iya kamawa, amma bai taimake shi ba. Sai matarka zai yi kyauta. Ba laifi ba ne kyauta ta al'ada, amma akwai kyautar da ka ganta ta wuce hankali. Babban musifar da ake fama da ita kenan yanzu, cin amana tsakanin abokai. Matarka ka kasa ka tsare, ba wasa wasa wasa, banda buɗewa abokanka ƙofa akan iyalinka, musamman 'yan boko nan da kuka sha boko kun ɗauka wayewa ne. Wai in bai nan ma wai abokinsa wai zai zo wai ya kifin ɗinta company, wai mai gidan baya nan, ta dafa musu shayi, a zauna a dining table ana shan shayi da samosa da Pringles, ana dariya har tafawa ake yi, wai matar abokinsa ce.